Ki mana bayanin abin da yake faruwa.
Ni fa wallahi Alhaji, duk duniyan nan kai ne abu na biyu da na fi tsana wallahi. Ni tsakanina da kai Allah ya isa, sai dai Allah ya mana hisabi. Ka cutar da rayuwata.
Ni ne mutum na uku wanda zan warware muku wannan matsala.
Malam, me ya kawo ka nan?
Ba ruwan ki, dakata.
Muna jin ka.
Jiya da daddare ina jin fatawoyin Rahama wanda Dr. Sani Rijiyar Lemu yake gabatarwa. Na ji irin azabar da Allah yake wa wanda ya raba aure ake bashi ranar gobe alƙiyama. Na tsorata matuƙa, zuciyata ta girgiza. Yanda abubuwan suka kasance shi ne.
Na ji labarin ka haɗa kan wannan harkar.
Gaskiya ne.
Hakan ne ya sa muka kawo maka aiki. In dai har za ka yi mana wannan aiki, to tabbas na maka alƙawarin za mu biya ka yadda kake so.
Ok, wani irin aiki ke so kenan?
Na zuwa. Ina so ka yi min aiki akan waɗannan hotunan.
Ok, da wannan da wannan? Kuna so a haɗa su kamar mata da miji kenan?
Ka ajiye waɗannan binciken a gefe. Za mu yi magana kawai.
Haka ne, amma kin tabbata zai yi mana abin da muke so?
Ina da tabbacin zai mana, kuma ba na tunanin za a iya samun matsala daga gare shi.
Haka ne. To a gaskiya ina so ka kiyaye mana sirrinmu. Sannan kuma ka yi mana aikinmu yadda muke so.
Amma kun san wannan aikin akwai haɗari a cikin shi?
Kar ka damu. Ina so ka cika mana aikinmu, mu ma za mu cika maka namu.
Ba na tunanin za a iya samun matsala.
Tun jiya muka yi da ku za ku zo. Mun yi waya da Sumayya kuma ta ce min ta baki kuɗi ki kawo. Amma sai yau nake ganin ki.
Eh, ta bani. Yana guri na. Tare da bani kuɗin yana guri na ne. Shi yasa baka wani.
Amma wannan sun cika koyan da muka yi.
Riga ka gani.
Da na ga 15.
Eh, ni ma na kwashi kaso na.
Amma ba haka muka yi da ku ba, kar ku karya alƙawari mana.
Kana tunanin zan baka aiki ne ni in tashi a aikin banza babu abin da na samu?
Wannan abun ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba da gani har ku. Idan ba kwa son wani abu ya biyo ba, to ku cika min kuɗi na.
Kaka raina kanka hankali, kuma ni ma kar ka bari ka raina min hankali. Waye bai san nawa ake aikin ba, ko dan mun bankaɗa maka sirrinmu shine yanzu zaka zo ka fara mana hanya hanya.
Ok, haka yi ka ce? Haka yi ka ce? Amma da abin da ya biyo baya kar ku ga laifina.
Me zai biyo baya?
Shikenan, ba damuwa.
Kai daga gani na ka san bana tsoron matsala kuma bana gudunta. Don haka fama da shi.
Na ji wannan wa'azin. Na tsorata matuƙa, gani nake kamar ba zan kai wayewar gari ba. Saboda haka dan Allah ina roƙon ku ku yafe min akan wannan kuskuren da na aikata.
Kin bani mamaki. Ban taɓa sanin ke kina da mugun hali haka ba. Menene ribar ki idan kika raba sunnan ma'aiki? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me yarinyar nan ta miki? Yarinyar kirki. Me ladabi da biyayya, abin duniya bai dame ta ba. Ki rasa wadda zaki wasa kaya sai ita. Menene ribar ki? Menene amfanin yin hakan? Dan Allah ki dawo mutum sak. Ki gyara halayenki. Kin bani mamaki wallahi.
Umma, dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Na san na aikata babban kuskure. Wanda cewar sharrin shaiɗan ne da kuma hasarar ta ɗarsa a cikin zuciyata. A lokacin da na ga Hafsa tana samun ci gaba a cikin rayuwarta, sai hasara ta ɗarsa a cikin zuciyata, na ji duk duniya ba wata na tsana sama da ita.
Lokacin da naga tana da saurayi wanda ba shi da mamora, nake murna da farin ciki. A wannan lokacin da naga Allah ya yi masa, sai na ji duk duniya ba wacce na ƙara tsana sama da ita. Ita kuma Hafsa ba wanda take da kusanci a tattare da shi fiye da ni, saboda ta bani yarda da amana. Amana bata ce mata. Dan Allah ku yi haƙuri. Mana Allah ku yi haƙuri ku yi.
To ba mu za ki nemi gafara a wurinmu ba. Ita wadda kika yi wa laifi, ita za ki nemi gafara a wurinta. Ki je wurin ‘yar uwarki ki nemi gafara a wurinta, kuma ki gyara halayenki. Ki gyara halayenki, wannan ba daidai ba ne.
Inna lillahi. To Ismail, kaga bai kamata ka yanke hukunci a cikin fushi ba. Ka tsaya ka yi bayani ka san me yake faruwa tukun kan ka yanke hukunci. Kai kuma bawan Allah, wani irin mutum ne kai zaka haɗa haram ka cuɗanya haram a cikin neman abincinka saboda Allah? To kamar yadda kai wannan nadamar, ka zo kai wannan bayani, to Allah ya sa ka ɗore nadamar ka har tsawon rayuwarka.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na ji kunya. Nan gaban Allah yadda sai na yi bincike kafin na yanke hukunci. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Hafsa, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yafe min abin da na miki.
A gaskiya ban taɓa tsammanin cewa za ka dawo gare ni ba, domin irin laifin da uwa ta yi maka laifi ne mai girma. Da Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, kuma ita ma ta yi nadama.
Haba, babu komai, kuma kin san shi duk abin da ke gani a duniya yana da sila. Komai kuma muƙaddari ne daga Allah. A dukkan musulmi ya kamata ya yarda da ƙaddara, alheri ko kuma sharrinsa. Saboda haka wannan ba komai ba ne, ya wuce.
Gaskiya ne, amma samun irin mutum irin ka gaskiya zai wahala. Da haka mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai. Abin da yasa dama na zo ne saboda turo magabata na yi magana auren mu ne da ke inda hali.
To ai dama damar taka ce. Za ka duk abin da kake so shi za a yi. Kawai ka turo su a yi magana.
To na gode. Sai sun zo.
Hafsa, ina so roƙi ki dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi kuskure dai an riga an yi, kuma ƙaddara ce ta jawo hakan, ba wanda kuma ya wuce ta. Dan Allah ki haƙuri, saboda ni ɗan adam ne, ajizi ne, ban wuce kuskure ba. Dan Allah ki haƙuri, ki tuna irin soyayyar da muka yi da ke a baya.
Yanzu so kake na saurare ka?
Abin da nake buƙata a yanzu kenan.
Idan har kana so na saurare ka, to ina da sharaɗi guda ɗaya.
Ina jin ki, Hafsa.
Tsallen kwaɗo nake so ka min.
Ai wannan shi yafi sauƙi. Idan kin yafe min wallahi zan yi.
To da shi na yafe ma.
Kin yafe min?
Ba dan halinka ba, Dan Allah.
Allah. To alhamdulillah, na gode wa Allah. Hafsa ta yafe.